A bidiyon mu na yau za mu nuna muku ta yadda za ka iya ƙara kuɗi, wato futures trading. Misali, idan ya kasance kana futures trading, ka saka dalanka 10, to sai kuma market ɗinka tana tafiya zuwa direction ɗin da kake so, ma'ana ka saita market za ta tafi zuwa uptrend ne, sai kuma market take tafiya zuwa uptrend, kai kuma ka shiga dala 10. So sannan kuma mutum yana buƙata ya da ƙara ƙarawa, to ta yadda za ka iya ƙara wani dala 10 ko dala 5 akan wannan wato dala 10 da ka saka a futures trading da kake yi. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyo, idan kai baƙo ne, idan ke baƙuwa ce a cikin wannan channel ta mai albarka, wata channel ɗin wani, muna da kuma gwazo ƙasa ku kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, mun gode. Ga wanda ya kasance sabo ne shi ko kuma sabuwa ce a harkan cryptocurrency, kuma kana da sha'awa domin ka koyi yadda ake siya, yadda ake siyarwa da duk wani abu da shafi wato harkar cryptocurrency, muna koyarwa, za ka iya magana ta wannan WhatsApp number da ke sama. Kamar da muka ce, a wannan bidiyo za mu nuna muku ta yadda mutum zai iya wato ƙara dala idan ya kasance yana futures trading. Kamar da muka sani, kai tsaye za mu riga mu shigo nan gurin, wato wajen futures, kamar yadda za mu je mai trading kenan. A wannan gurin zai bayyana. So a nan gurin misali za mu iya cewa za mu yi trading yanzu haka. Bari already in mun duba za mu ga yanzu haka ba mu shiga market ba. So yanzu misali haka za mu shiga market kamar yadda muke kallo. So already yanzu gashi na yi placing order, na yi buy. Wannan misali nake gwada mana. So order ma shiga limit order. So za mu canja koma zuwa market. So yanzu gashi already mun riga da mun shiga market, mun riga da mun yi buy. So wannan misali ne muke gwadawa. So already bayan yanzu mun riga da mun shiga market kamar da muke kallo. A yanzu available abin da rage mana balance ɗinmu shine 0.7 dala. So yanzu a nan gurin kuma already gashi mun riga da mun shiga market ɗin. Da nawa mun shiga market ɗin namu? Muna da dala, mun shiga da 1.23 dala muka shiga market ɗin. So kuma sai kasance market ta tafi zuwa direction ɗin da muke so. So kamar da muke gano dai, a nan gurin muna da wato available balance namu kamar da muka faɗa dala 0.7. So za mu ƙara misali idan market tana tafiya direction da muke so. So za a nan gurin shine za mu zo ne ta yadda za mu ƙara a nan gurin shine a nan ga wani gun da aka saka wato plus. Za mu taɓa wannan gun da aka saka kalmar plus. Gashi bayan mun taɓa ta, za ta ba mu dama a nan gun domin mu ƙara dalar da muke so mu ƙara. Amma fa kar mu manta cewa mu fa mun shiga ne dala nawa? Mun shiga 1.23 dala ne. Muna da kuma available balance ɗinmu kuma na dala muna da wato 0.0.7. So za a nan gurin akan 1.23 na muna so za mu ƙara. Idan muka duba nan gun, ga wani gun da aka saka kalmar plus, wannan alamar ta plus, nan gun za mu taɓa. So gashi bayan mun taɓa wannan wajen plus ɗin shine zai buɗe mana wato zuwa ga fuska ta gaba, wato nan gurin kenan. So da haka nan gurin za mu ƙara dala nawa ne muke so mu ƙara a wannan market ɗin. So da haka nan gurin maybe za mu ce za mu ƙara wannan 0.7 ɗin da muke da ita. So da haka daga nan za mu dawo, bayan mun rubuta 0.7 sai mu zo mu yi confirming, tunda nan gurin USDT ne. Amfanin wannan gun na farkon nan da muke gani, wato iya nuna maka cewa da dala nawa ka shiga kasuwar. So mun riga mun shiga ne da dala nawa? Mun riga mun shiga da 1.23. Wannan shine 1.23. Wannan kuma na biyu iya nuna maka cewa available balance da kake da shi a ciki shine wannan available balance ɗinka. A nan gurin kuma shine mai profit da muka samu, gashi a nan 0.1. So da haka a nan gurin zamu danna me? Zamu saka 0.7, wanda yake mai so zai ƙara 10 dala, ya danganta. Wannan muna yin bidiyon ne bisa misali. Zaka za ga zamu zo mu danna me? Zamu danna confirm. Bayan mun danna confirm, kamar yadda muke kallo, zamu ga me? Dalar mu ta ƙaru, ga ta a nan gurin. Da muna da me? 1.23, yanzu kuma ya dawo me? Ya dawo 1.93. Idan muka duba sama zamu ga me? Balance ɗin mu is zero. To wannan shine ta yadda mutum zai iya ƙara wato dala idan ya kasance ka shiga market kuma market ɗin tana tafiya zuwa direction da kake so. Za ka iya shiga maybe da dala 10, daga baya kuma ka ga market ɗin tana tafiya in a good direction, to za ka iya cewa maybe bari ka zo ka ƙara dala ka anan, maimakon dala 10 bari ka ƙara zama irin maybe ka ƙara wata goma kai zama dala 20. So kar ku manta dai kuna tare da channel ɗin Wati Crypto. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci.